Ɗan wake cimaka ne mai daɗaɗɗen tarihi da aka fi sani da Hausawan Najeriya. A shekarun bayan nan ana danganta wannan cimaka da talaka, amma likafa ta ci gaba, domin banda ma kasancewar kowane gida ma da na masu kuɗi da mara kuɗin ana cin ɗan wake. Yanzu wasu gidajen cin abinci sun sanya ɗan wake a cikin jerin irin abincin da suke siyarwa. Husaina Muhammad ta ziyarci wata mai dafa ɗan wake a birnin Maiduguri.
Ɗan wake da mai da yaji abinci ne da ya samo asali daga al'adar Hausawa. Ana kuma samun shi ne mafi yawanci a arewacin Najeriya, inda ake sarrafa shi cikin sauƙi da kuma ƙarancin kuɗi. Zainab Bukar da ake kira da Iya Mai Ɗan Wake ta shafe shekaru 18 tana sana'ar ɗan wake.
Na ga an fi sayan ɗan waken, shi yasa na yi sana'an ɗan waken nan. Gaskiya sana'an ɗan wake, na ci moriyar ɗan wake. Don tun ban san kuɗi ba, har ga Allah da na yi ɗan wake, akan ɗan wake na tashi. Tun da yanzu aƙalla 'ya'yana ina da guda biyar. Kuma daga makarantar su firamare har secondary school yanzu duk ni nake musu. Kuma duk ta fannin wannan sana'an nake yi.
Bayan mai da yaji, wasu mutane suna cin ɗan waken da alale, wasu kuwa da ƙwai, wasu albasa, tumatur, salat, lemun tsami da dai sauransu. To ko da me da me ake haɗawa a samu shi wannan ɗan wake?
Na yanzu dai ya bambanta da na farko. Na farko zan saya alabo, alkama, gangala, wake. Zan sa kanwa da kuka in bayar a niƙa min, in zo in ɗan saya fulawa kaɗan in zuba. To yanzu kuma ba sa cin wannan ɗan wake. Sai dai za ka ɗan saya fulawan ka, ka saya alabo kaɗan, ka haɗa, ka sa kuka, sai ka sa kanwa ka dama. Haka ne haɗin ɗan wake.
Ko me yasa mutane suke son cin ɗan waken?
Dan wake da sauran abinci a kowanne fa'idan shi dama, amma gaskiya dan wake ya fi su fa'ida. Dan shi har kirari ake mishi na cakala cakalkal, kowa ya ci dubu ya ci mutum. To shi abu ne mai sauƙi ai, zaka ci dan waken ₦100 ya riƙe ka ƙarfe 2, wani abu zaka ci da safe ya riƙe ka ƙarfe 2 na ₦100.
Kamar da safuwar haka, in na samu dan wake aka haɗa mun shi da alala, ko dan waken haka idan na same shi haka, gaskiya ina jin daɗi, saboda ina ji sai in wuni ina shan ruwa.
Ga dai irin bayanin da wasu dattawa suka yi game da ɗan wake.
Shi dai tarihin ɗan waken nan ana yin shi ne a matsayin abincin gargajiya ne. Ya samo asali shi a ƙasar Hausa ne.
Tarihinsa daɗaɗɗe ne. Na tashi ne na ga ana cin ɗan wake kuma ana ɗan wake. Har ma muna mar kirari da ɗan wake na kacala kacala, mai ruwa ya na gyambo, mai yinka ba ta gyauto sai dai yan uwa su taru su mata, maciyinka sai ɗan da ba shi da gata, sai kuma mayunwaci wadda ba shi da komai. A can da yadda ake yin sa, ana yin sa ne da waken a haɗa da dawa, haɗa da gero, haɗa da ainihin doya, a markaɗa. Zaka ga an zo an haɗa shi da mai da yaji a cakuɗa. Maimakon ka sa hannunka, sai ka ɗauki tsinke kana ɗan cokalawa, kamar wa'yanda ba su da galihu sosai su suka damu da shi a wancan lokacin. Amma a yanzu duk isar mutum zaka ga ko ana mar ɗan waken ko ma ana sowa ɗan wake.
Madina Shatima Findar ƙwararriya ce a fannin sanin abincin da suke da amfani daban-daban a jikin ɗan adam, wato dietitian, da ke babban asibitin koyarwa da ke birnin Maiduguri.
Kamar masu ciwon ƙoda da su diabetics, masu ciwon shuga. Su ɗan waken nasu, in kamar mai ciwon shuga in zai yi haɗi, ba zai sa alabon a ciki ba, sai yakan iya sa alkaman nashi da waken nasa. In kuma shi mai ciwon ƙoda ba zai yi amfani da waken, shi waken yana ci ga abubuwan da ake hana shi masu ciwon ƙoda cinsa.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.